Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rundunar sojoji sun sake yin kuskuren sakin wuta, lamarin da ya yi sanadiyar hallaka mutane da dama. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sojoji sun ƙara samun matsala. Jirgin yaƙi ya yi kuskuren sakin wuta a jihar Zamfara. Jirgin yaƙin rundunar sojojin Najeriya ya sake kuskuren kashe jami'an sa kai a yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Rahotanni daga yankin sun ce 'yan sa kai sun yi ƙoƙarin bin sahun 'yan bindiga ne bayan sun kawo hari. Kwatsam jirgin sojoji ya kawo ɗauki. A cewar rundunar sojojin, jirgin ya hallaka 'yan bindiga 20, amma an samu kuskuren kashe 'yan sa kai guda biyar. Aƙalla 'yan sa kan guda 20 ne ake zargin sojojin sun kashe bisa kuskure a wannan hari da jirgin yaƙin sojojin Najeriya ya kai jihar ta Zamfara. Wannan mummunan lamari ya faru ne a ƙauyen garin Mani, ƙaramar hukumar Maru, bayan harin da 'yan bindiga suka kai wanda ya yi sanadin mutuwar mutane da dama. A cewar ganau, wasu mahara ɗauke da bindigogi sun dira ƙauyen a kan babura da rana tsaka, inda suka fara harbe-harbe kan mai uwa da wabi, kamar yadda jaridan Daily Trust ya wallafa. Duka-duka anan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment, ku faɗi albarkacin bakinku. Muna godiya.